الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan rana mai albarka. Yau muna Lahadi, 3 ga watan Zulqa'da, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1442, wanda ya daidai da 13 ga watan 6, miladiyar Isa ɗan Maryam in ya inganta 2021, wanda muke haɗuwa a cikin wannan waje mai albarka ba don komai ba sai don mudarasa na wannan littafi mai albarka, littafin da ke da alaƙa ta kai tsaye da Alƙur'ani, jigonmu, jagoranmu, wanda muke fata ya zama mai ceton mu gobe kiyama, shine Hirzul Amani wa Wajhu Tahani na shaykhin malamin al-Imam Shatibi Ar-Ru'aini Al-Andalusi. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya azamu akan daidai. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu albarka da ake samu wajen karanta wannan littafi. Jiya mun tsaya ne a ƙarshen babu ta'anif, babu ta'i ta'anif, wanda insha Allah ta'ala za mu tashi yanzu babi na gaba, shine babu lami hal wa bal. قال الإمام الشاطبي رحمه الله: ألا بل وهل تروي ثنى ظعن زينب سمير نواها طلح ضر ومبتلى، فأدغمها راو وأدغم فاضل وقور ثناه سر تيما وقد حلا، وبل في النساء خلادهم بخلافه، وفي هل ترى الإدغام حب وحملا، وأظهر لدى واع نبيل ضمانه، وفي الرعد هل واستوفلا زاجرا هلا. إمام الشاطبي الله يمس رحمة يتي ألا، وانا ألا حرف نينا تنبيه كما أتي سورارا. بل وهل yana magana wa'annan kalmomi ko na harfa guda biyu, lamun da lamun da ke cikin bal da hal. Sai ce tarwi, wato ya hara da ya ce hal wa bal, zai ga mana haruffan da ake izharin su a wurin su ko kuma idgamin su a cikin su. Shine ya ce tarwi, ya fara da harfin ta, thana shine tha, dha'ani zainabin adha da zai, samira asin, nawaha annun, tilha atta, dhurrin addad. Sune harfa guda nawa? Guda takwas. Su ne ake idgamin bal da hal a cikinsu. Yace dhurrin wa mubtala. Anan yadda Imamu Shatibi ya kawo su, zaka ɗauki cewa kamar yadda yayi ga sauran baboba ne, cewa waɗannan harfan guda takwas ana idgamin hal a cikinsu, ana idgamin bal a cikinsu. A'a, Imamu Shatibi ya kawo su ne haka zube, wanda haka zai iya ba zaka tunanin haka. Shi yasa zamu ga Imamu Abu Shama mai Ibrazul Ma'ani ya ma Imamu Shatibi istidraki ga wannan baitin, yace da ya ce ala bal wa hal tarwina wa hal ala bal wa hal tarwina wa hal thawa wa bal sara dhillu dhurrin za'idin tala wa ibtala. Yace da ya ce haka nan zai zama wannan, saboda a baitin da shi Imamu Abu Shama ya kawo yace ala bal wa hal, ita hal da bal sun keɓanci ta'un da ainihin nunun, ana idgamin bal wa hal yahtassani bitta'i wan nun cikin harufan nan guda takwas. Kaga an cire guda nawa? An cire guda biyu, wanda sun keɓanci wato hal da bal suna musharaka. Ana idgamin hal a cikin ta'un, ana idgamin hal a cikin wato ainihin nunun, kamar yadda ana idgamin bal a cikin nunun ko izharinta, kuma ana idgamin ita hal ɗin ko bal a cikin ainihin nunun. Kenan ita nun ta'un da nunun yahtassani bi hal wa bal. An fahimta ko? At-ta'u wan nun yadkhulu fihima hal wa bal. An fahimta? Shi yasa sai ya ce gaban gaba ya ce ala bal wa hal tarwinawa, sai ya ce hal thawa. Ita thawa, ita tha'un hal kawai ke shiga cikin ta, shine hal thawibal kuffaru ma kanu yaf'alun. Ba inda aka samu hal ta shiga wani harfi in ba ga tha'un ba. An fahimta ko? Ita tha'un keɓantatta ce kawai ga hal, ba a samu tha'un ka ce bal kaza ba, bal a ga tha'un daga haga hal to tha'un ce ita ikhtassat biha, atha'u takhtassu bihal kawai. To shi yasa nan gaba ita sai ce hal thawa wa bal, ita kuma bal ita adda sauran harufan guda nawa? Guda biyar. Shine kasa ce saravil dhurri za'idin tala wabtala.
Ya ce to da Imam Shatibi ya kawo baitin haka, to da ya nuna ya keɓance kowane ya bashi matsayinsa, amma da ya kawo shi haka za ka ɗauki cewa ai bal tana shiga cikin harufan guda takwas, haka ma hal tana shiga cikin harufan guda, wanda kuma ba haka bane. Mun fahimta ko? To wannan dai ƙarin abin nan ne, ƙarin bayani ne, shi istidraki ne shi Imam Abu Shama yayi ma shi Imam Shatibi ga wannan, duk da cewa dai kowancan da Imam Shatibi yayi ya ce ai fahatal bi bihi ne ka ahya la kai ƙoƙari kai da abubuwa din, ba yana nufin bai san wannan din bane, a'a baitin ya kai bashi kuma ya sa shi haka nan, kuma yanzu kai in ka gano sai ka rarraba su shikenan. To sai Imam Shatibi ya ce fa adghamaha rawin. Wa ake ce marawin? Shine Imam al-Kisa'i. Ya yi idgamin hal a cikin haruffanta da bal a cikin haruffanta, baki ɗayansu guda takwas ɗin nan shine idgamin su. In kana karatu da ƙira'a Kisa'i, wane ne? Abul Harith da wa kuma da Duri anil Kisa'i. Idan kana karatu da wannan riwayoyin guda biyu, to kana da idgami ga hal wa bal ga haruffanta guda takwas. An fahimta ko? To sai ce wa adghama Fadilun. Wane ne afadil? Adghama Fadilun shine Imamu Hamza. Imamu Hamza al-Kufi ya yi idgamin wato hal da bal cikin wasu haruffa. Ya ce wa qurun thanahu sarratayman wa qad hala. Wa qur wannan wawu fasil ne, matatan qadi'atika bil wawi faisala. Thanahu wato Imamu Hamza ya yi idgamin atha, saboda idan kana karatu da qira'at Khalaf ko Hamza ko Khallad, zaka ce hathu wibal kuffar, thanahu hathu wibal kuffar. Sarratayman haka nan sinun shi ma zaka ce basawwalat lakum anfusukum amra. In kana karatu da wace qira'a Hamza kenan, basawwalat lakum anfusukum amra misali. An fahimta ko? Taiman haka nan ma atta harfa ne guda uku wanda shi Imamu Hamza ke rigamin su. Ita ma ta'un battatihim baghta battatihim hatta alamu lahu samiyya, saboda ta'un bal na shiga cikin ta, hal na shiga cikin ta. Hatta alamu lahu samiyya battatihim baghta. An fahimta ko? Wannan kana karatu da qira'a wa qira'a Hamza. To kenan Imamu Hamza ga sauran haruffan guda biyar mi yake yi? Yana izhari kenan. Amma akwai istithna da an kada yace wa bal fin nisa khalladuhum bi khilafihi. Bal taskin suratul nisa'i yace khalladuhum bi khilafihi. Khallad yana da saɓani gare ta, yana izhari yana idgami. Bal taba'a Allahu 'alayha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. Kaga fuska biyu kenan gawa ga Khallad. Mun fahimci wannan ko? Sai ce wa fi hal tara al-idgham hubba wa hummila. Wane ne hubba wa hummila? Hubba shine ibabu wa hubba Abu Amr al-Basri. Abu Amr al-Basri to shi yana idgamin hal tara, hal tara hattari min futur, hattari hattari min futur, fahattari lahum min baqiya. An fahimta ko? Idan kana karatu da qira'a Abu Amr al-Basri. Sai ce wa azhir ladawa'in. Can duk abin da yake magana yana magana ne akan mi? Akan idgami. Sai fara magana izhari. Yace wa azhir ladawa'in wa allada Hisham Nabil wa'in, wannan alwawu fasila, nabilin damanuhu. Wato idan kana karatu da qira'a ko riwaya Hisham an ibn Amirin, za ka karanta wato idan aka samu nunun tazo, misalin nunun kamar ka ce inda Allah subhanahu wataala yake cewa, inda yake cewa inda nunun tazo bayan nun, bal nattabi'u, bal nattabi'u. Kaga da kana karatu da qira'a wato Hisham zaka yi zahari ne. Me yasa ya keɓe Hisham? Ya keɓe Hisham. Me yasa ya keɓe Hisham? Yace yana izhari. Kaga yana idgami, yana idgami ga saura. Hisham ya fita yana izhari ga nunun, yana izhari ga wato dadun. An fahimta ko? Nabilin dhamanuhu, nabilun dhamanuhu. Idan muka samu wato Bayan lamu ta hal ko bal an samu dad, kamar bal dhallu ga qira'a Hisham ko ga riwaya Hisham an al-Kisa'i, Hisham an ibn Amir yana karantawa menene? Bal dhallu ko bal nattabi'u bil izhar. Ga sauran guda shida kenan me yake yi? Ga sauran guda shida me yake yi? Idghami, saboda haɗe na izhari. Me yasa ake shi? Saboda wannan harfin guda biyu kawai yake. Yace wa fir ra'd hal, wa fir ra'd hal wastawfi la zajiran hala. Haka nan ta cikin suratul ra'd, hal tastawi adh-dhulumatu wan nur, ita ma yana minta, yana mi, yana izhari. Su kuma masu idgami, su ne kan idgami? Su ake yin idgami? Hal tastawi adh-dhulumatu wan nur, can wa muka ce fa adghama harawi al-Kisa'i. Yawwa, sauran me suke yi? To Hamza wal Kisa'i me suke yi?
Su kuma suna idghami.
Ha?
Suna idghami.
Hamza wal Kisa'i me suke yi? Ka Kisa'i idgami yake. Sai ya ce wa adghama fadilun wa qurun thanahu sarratayman. Kaga hal tastawi, Hamza wal Kisa'i suke idgami, kuma hal tastawi, to sai dan da Hamza wal Kisa'i hal yastawi suke karantawa, am hal yastawi dhulumatu wan nur. Saboda haka kenan ba mai idgamin hal tastawi dhulumatu wan nur, saboda wanda ya kamata ya idgami gashi ya fita, ya ce wa fir ra'd hal, ya kiɓe ta suratul ra'd. Shi wane ne? Shi wa'in nabilin zamanu. Saboda haka kenan ba ƙari inda ke karanta ta har tastawi, duka qurra masu yin idgamin hal yastawi suke karanta. Kaga ba magana mi, ba magana idgami a cikin ta. Mun fahimci wannan ko? Yace wastawfi la zajiran hala, ya ce ka cika bayanin ka ba tare da wato zajir ba, ba tare da tsoratarwa ba. Ana tsoratar da raƙumi a ce mai hala hala, ana so ya banya, to ya ce ka cika magana ka ba wata tsoratarwa, kana daidai akan hanya kake, ba magana firgitarwa a ciki. Sai Malam Sayyid Lashin da shi da Al-Hafiz Muhammad Khalid Al-Hafiz suka ce ikhtalafa al-qurra'u fi lam hal wa bal. Qurra as-sab'a sun yi saɓani a cikin lamun hal da bal inda thamaniyati ahruf, wajen harufa guda takwas. Wa yal ahruf al-warida fi awail kalimat al-atiyah, sune haruffan da attafe ko suka zo farkon kalmomin da attafe ba'da hal, bayan hal. Dan ya ce ala bal wa hal ko ya ce wa hadhihi al-ahrufu ma'a bal wa hal ala thalathati aqsam, ya ce sun kasu kashi uku kamar da bayani ya gabata. Ala nahwi tali, akan wannan wato jeri zai gaya maka. Yace al-awwal, na farko, harfun ikhtassat bihi lamu hal, harafi ɗaya ne wanda ita lamu hal ita kawai take banta da shi, ba a taba ganin bal ta shiga cikin sa ba. Wa huwa harfu tha, shine harfin tha. Hal thuwiba, ikhtassat hal bitha'i faqat. Sai na biyu, khamsatu ahrufin ikhtassat biha lamu bal, harfa guda biyar wadda lamu bal ita adda abinta, ita kadai ke shiga cikin su. Wa hiya ad-dad wa-dha' wa-ta' wa-zai was-sin, dadun da ta'un da dha'un da zayun da sin. Yace amthilatuha, ga misalan sunan: bal dhallu anhum, bal dhanantum an lan yanqaliba ar-rasul, bal taba'a Allahu 'alayha, bal zuyyina lil ladhina kafaru makruhum, bal sawwalat lakum anfusukum amra. Kun ji su ko? Guda biyar. To sai na uku na ƙarshe, harfani mushtarakani bai lami hal wa lami bal. Harfa ne guda biyu, su lamu hal na shiga cikin su, lamu bal kuma na shiga cikin su, sun ishtiraki. Wa huma nun wa ta, su ne nunun da ta'un. Yace misalin su: bal nattabi'u, bal ta'tihim, hal nadullukum, hal ta'lamu lahu samiyya. An fahimta ko? Bal nattabi'u, kun ga bal ta shiga cikin mai, cikin nun. Bal ta'tihim, kaga bal ta shiga cikin ta'un. Hal nadullukum, hal ta shiga cikin mai, cikin nunun. Hal ta'lamu lahu samiyya, hal ta shiga cikin mi, cikin ta'un. Kaga kenan sun ishtiraki ga wannan harufan guda biyu. Shi yasa kuma magana Abu Shama ya kawo nan bai ce ala bal wa hal tarwina wa hal thawa wa bal sara dhillu dhurrin zayidin tala wa bitala. An fahimta ko? To shine ce madhahibul qurra'i fi lam hal wa bal. Madhhab qurra'u sab'a a cikin lamun ta hal da lamun ta bal ala nahwi tali. Yace awwalan adgama lamu hal wa bal fi kulli al-ahruf ath-thamaniya al-Kisai.
Shi Imam al-Kisa'i duk waɗanda da man ka faɗi idgami yake yi dukansu. Inda kana karatu ne da qira'a Kisa'i, riwayar Duri a Hafs an al-Kisa'i, ko kuma riwaya wato Layth Abul Harith Aridha, to za ka karanta ne haka bil idgham, ya idgamin su. Sannan na biyu, qara Hamza bi idgami lam bal fi sin. Idgamu Imam Hamza al-Kufi ya idgamin lamun tabal a cikin sin, wala muhal fi tha, ya idgamin lamun hal a cikin tha, wala muhal wa bal fi ta, ya idgamin lamun ta hal da bal da masu ishraki a cikin ta, ya idgamin su. Wa azharaha inda baqiyati al-ahruf, sauran wa'inda ba wannan ba to kuma ya izharin su. Mun fahimci wannan ko? Yasa ce wa adghama fadilun wa qurun thanahu sarra tayman, thanahu atha, sarra asin, tayman atta. Wa warada Khallad, wa warada an al-imam Khallad al-idgham wal izhar. An samu izhari da idghami wajen Imam Khallad wajen ina bal taba'a Allahu alaiha, shi ce shine yasa ce wa khalladuhum fi nisa. Fal idgham, idgamin da yake yi an samo shi ne ta hanyar dariqu Abul Fath Faris, izharin sa kuma an samo sa ta hanyar Abul Hasan Tahir ibn Ghalbun. Duk wanda kai duka wajihi ne, wajih wanda an yadda a karanta haka. Sai na uku, qara'a Abu Amr bi idgham lam hal fi ta'i fi mawdi'ain ithnain aw biyu, hattari lahum min baqiya, fahattari lahum min baqiya, hattari min futur. وليس له إدغام في غير هذا الموضعين. وأنه لا نقول بن شيسا إمام الشاطبي نصص يتي وفي هل ترى الإدغام حب وحمله. من بجونكم والدليل وفي هل ترى الإدغام حب وحمله. سينا أتونا هدنكم يتي وأظهر هشام اللام بل، إمام هشام يا إظهار اللام تبل عند النون والضاد كوي، عند النون والضاد حيث ما وقعت، وأظهر لامها عند التاء في موضع واحد، يا إظهار اللام انتهل عند التاء وجه فقط، شنو أم هل تستوي الظلمات والنور. وأدغم لام هل وبل فيما سوى ذلك. Duk wanda ba wannan ba da aka ce yana izhari, to sauran yana mi, yana idgami ne. Dalilin izhari yace wa azhir lada wa'in nabilin dhamanuhu wa fi ar-ra'd hal, shine dalili. An fahimta ko? Yawwa. Sai na ƙarshe qara al-baqun, wa'inda ba ambata ba, da ne ba mu ambata ba, Nafi' da Ibn Kathir da Ibn Zakwan da Asim, dukkan su suna izharin lam hal wa bal. In kana karatu da qira'a Asim, riwaya Hafs ko Shu'ba, kana karatu da riwaya Ibn Zakwan, kana karatu da qira'a Bazzi da Qunbul, in kana karatu da riwaya Warshu da Nafi', duka kana da izharin ne ga lam hal da bal akan wa'annan harfa guda takwas. Ya aka muka samu qira'a su ce tu'khadhu qira'atuhum min didd qira'ati al-Kisai alladhi yudghimu fil jami'. Mun fahimci wannan ko? An fahimta? To sai mu je babi na gaba, babu ittifaqil qurra ala idghami dhali idh wa dali qad wa ta'i at-ta'nith wa lam hal wa bal. Wancan da muka ga babin da ya gabata yana magana ne akan mukhtalaf, to wanga muttafaq ne. Shi yasa za mu ga Imam Abu Shama cikin Ibrazul Ma'ani yace hadha al-babu laysa fi at-taysir, wannan babin ba cikin kitabut taysir. Dan shi Imam Shafi'i ya ce wa fi yusri hat taysiru rumtu ikhtisarahu fa ajnat bi auni llahi minhu mu'ammala. Ya ce sauƙin da aka ga na Shafi'i a cikin taysir, wato ya kamar kitabut taysir ne ya waƙi. To sai ce amma abin mamaki wannan babin da ya kawo bai cikin kitabut taysir, yace yana cikin wato ajib na tabib Shatibi, li'annahu lam yunazzim qasidatahu ala mawadi al-ittifaq. Yace Shatibiya bai ta akan ya huɗu mawadi al-ittifaq ba, ya ta ne faɗi mawadi al-ikhtilaf, dan mawadi al-ittifaq akthar bi kathir min mawadi al-ikhtilaf. Da ya ta ne akan zai faɗi mawadi al-ittifaq wal ikhtilaf, to da mujalladat ne zai yi, baitota dubbai ne zai yi. Amma sai ce yayi ta ne akan huɗu mawadi'ul ikhtilaf, mawadi'u ikhtilafi al-qurra. Amma sai gashi yanzu kuma ya wani babi wanda yake yana magana akan ittifaq. Yace to wannan yana cikin ajib, a ababen mamaki cikin Shadibiya din, wanda shi Imam Shatibi ya ga cewa akwai hikima ta ya faɗi wannan din. Bacin duk ya kawo su halin mi, halin ya saɓani, sai ce to bari ya haɗe masu kuma akwai wanda suka ittifaqi kuma ga waɗannan babuban gaba ɗaya da ya faɗi. Shi yasa ce idgham dhali idh, Da kuma dali qad da ta'it ta'anif da lamu hal ba su ba ne ya rarrabe. To yanzu kuma ga sun ittifaqi gaba ɗaya su qurra'u ɗin. To shine ce wala khulfa fil idghami idh dhalla zalimun wa qad tayyama da'dun wasiman tabattala wa qamat turihi dumyatan tiba wasfiha wa qul bal wa hal raha labibun wa yaqila wa ma awwalul mithlayn fihi musakkanun fala budda min idghamihi mutamathila. Yace wala khulfa fil idghami, babu saɓani a cikin idghami, idh dhalla zalimun, wato babu saɓani a cikin idghami, wato zalun ta idh a cikin zalun da kuma a cikin za'un. An fahimta ko? Idan muka yi idgamin zalun fi zal, me zai ba mu? Idgamul mithlain as-saghir. Kaga dukkan qurra sun yi ittifaqi akan wannan. Haka ne idan muka yi idgamin zalun fi dha, me muka yi? Ya zama idgamul mutajanisain kenan. Idh dhalla zalimun, idh zalamu. Eh, an fahimta ko? Wa qad tayyama da'dun wasiman tabattala. Ita ma sun yi ittifaqi akan idgamin dalu ta qad a cikin ta'un, a cikin ta'un. Eh, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay. Kaga menene? Daga an mutujanisain ne ko? Haka nan kuma sun ittifaqi akan wato wa qad tayyama da'dun, na'am, idgamin dal kuma cikin wata dalu. Qad dakhalu, wa hum qad dakhalu bil kufri, na'am, wa qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bih. An fahimta ko? To kun ga an samu ittifaqi a nan wurin. Haka nace wa qamat turihi dumyatan tiba wasfiha, wa qamat turihi dumya, wa qamat turihi dumyatun tiba wasfiha. Yace qamat, wanga yana magana akan ta'u ta'nif. An yi ittifaqi, ittafaqu akan idgami ta'u ta'nif fi ta'i wata, kaga ya zama mithlain sagir kenan. Haka nan sun ittifaqi idgami ita ta'un cikin dalil. Eh, ina aka samu amina ne? Athqalat da'wa Allah, atta fi dal, athqalat da'wa Allah. Haka nan sun ittifaqin idgamin ta'un cikin ta, shine tiba. Qalat ta'ifa fa amana ta'ifa. An fahimta ko? Yace wa qul bal wa hal, ya ce ka ce bal da hal raha labibun wa yaqila. Haka da sun ittifaqin idgamin bal cikin ra'un da hal cikin ra'un da kuma bal cikin lamun, shine labibun din, raha labibun wa yaqila. Haka nan sun ittifaqin idgamin bal cikin lamun, bal lakum misali, hal lakum, sun idgami kuma sun ittifaqin idgamin bal bar rabbukum rabbus samawati wal ard a cikin ra. Haka nan ma sun yi ittifaqin idgamin wato menene har rabbukum, wanda shine kije aka ce babu shi cikin alqur'ani, hal bayan ta a samu ra'un babu shi a cikin alqur'ani. Dole za mu dai ga bayanin nan gaba insha Allah. To duk wannan babu saɓani. Sai ce to ma awwalul mithlayn fihi musakkan, wannan qaida ce mutarida ga dukkan qurra. Wa ma awwalul mithlayn fihi musakkan, abin da yasa ya kawo wannan baitin dan kada ka ɗauki cewa waɗanga ɗaya da ya faɗi shikenan. A ya ce ya faɗi zalun fi zal, ya faɗi dalun fi dal, ya faɗi ta'un fi ta, kaga duk mithlayn ne. To ka aza su kenan kawai sai ce a dukkan qur'ani wa ma awwalul mithlayn fihi musakkanun, duk inda aka samu haruffa guda biyu iri guda, na farko mai ɗauri, na biyu da wasali, to fala budda min idghamihi mutamathila. Wannan lil jami' kenan. Mun fahimci wannan ko? To shine ce la khilafa bainal qurra, la khilafa bainal qurra fi idghami ma yali, babu saɓani a wajen qurra'u a wajen idghami abin da attafi. Yace awwalan zalu id fi dhal id dhahaba wa fi dha id zalamtum. ثانيا دال قد في الدال قد دخلوا قد تبي وفي التاء قد تبين الرشد. ثالثا تاء التأنيث في التاء فما ربحت تجارتهم. وفي الدال أثقلت دعوى الله. وفي الطاء قال الطائفة. رابعا لام هل في اللام فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا فهل لنا. Yace walam ya'ti ba'da lam hal ra'un fil qur'an, ita ce aka ce babu, ba a samu lamun ta hal ba bayan ta an samu ra'un a cikin alqur'ani. Ka yawace ta qur'anin duk dajin nan nashi, ka yawace ka ba za ka samu hal bayan ta ra'un ya zo ba. Allahu akbar. Lamu bal fil lam bal la tukrimuna al yatim fi ra bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Lamu qul, wato na wurin akan ɗaukar dan wasu malamai sun ce akan cewa qul da ya ce wa qul bal wa hal raha labiban, to hadda qul kenan.
An fahimta ko? Wa qul bal wa hal raha labibun. Duk da ga sharhi kadai sharhin Abu Shama ya ce abin da ya zama aqrab, tunda yana magana ne akan bal wa hal. Bayani ya hada abubuwan da suka gabata ne, babu ba can lamu bal wa hal ya ce, wanda ya ce ala bal wa hal tarwi thalatha an Zainabin samira nawaha fil haduri wa mubtada, bai ce qul ba, ta ala bal wa hal tarwi, kaga bai kawo magana qul ba. Yace to sun da akan wannan ne ba za a ji qul ba. Su ko suka ce a yana ya inganta ko kace hadda qul ita ma tana ɗaukar hukunci irin wannan. To shi yasa shi nan ba sai lashin ya kawo qul din. An fahimta ko? Yace la mu qul fil lam qul lakum qur rabbi, saboda shi ma don ɗaukar hukuncin su. Mun banci wannan ko? Yace wa qaulun nazim wa ma awwalul mithlayn fihi musakkan, ay idha iltaqa harfan mutamathilan awwaluhuma sakinun fala budda min idgham al-awwal fi ath-thani. Idan aka samu harufa guda biyu, na farko da dauri, iri ɗaya ne, yankan bata ga su daidai wa daida, zalun zalun, kafin kafin misali. Yace to na farko da dauri, na biyu da wasali, li kulli alqurra sawa'un kana alharfani fi kalma, daga dukkan qurra cikin kalma guda ne ko kalma ne, kamar yudrikkum, kun ga cikin kalma ɗaya ne. Aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khair, kaga kalma ɗaya ne. Idrib bi'asaka alhajar, cikin kalma biyu kenan, aw kalimatayn, idrib bi'asaka. Fala yusrif fil qatl illa idza kana al-awwal harfa madd. Abinda aka zai bambanta zan ba in harfin madda ne, idan harfin madda ne ba za a yi a wannan ba. Ko can ga wannan ya kawo shi a cikin mawani, kada ya zan harfin madda ko harfin lin. Fi yawmi, kaga fi alya ba'da haya, amma alya ula sakina, bai ya ce fi yawmi. Ko bayyanta ko? In harfin madda ne ba za a yi ba. Qalu wa aqbalu, qalu wawun, amma sai ta zan sakina, kaunuha sakina shi zai hana idgamin nan, yana cikin mawani da idgam. An fahimta ko? Bai yawa ka ce qalu wa aqbalu, sai dai qalu wa aqbalu, saboda harfin ne sakin, harfin maddi ne. An fahimta ko? Fala yudghamu li ahad, wannan ba mai idgami wannan. Yace amma kalimatu maliya halaka, kun ga maliya alha'ul ula sakina wa thaniya mutaharrika. Yace to ha'un ta farko da dauri, ta biyu da wasali, maliya halaka halatal wasl, sannan kai waslu inda man yuthbitu ha, ga masu tabbatar da hum kullul qurra, sun dukan qurra, illa Hamza, sai Imam Hamza, fa innahu yahdhifuha waslan, yana shahita inda sadawa. Falahum wajhan, to qurra suna da huska biyu gare ta in ba Imam Hamza ba dake shafi da wajen waslu. Al-awwal al-izhar, huska ta farko a izhari. Ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniya. An fahimta ko? Wannan ta huska ta farko. Yace wa huwa al-arjahu, ita ce kuma ta zama rajihi. Wa kayfiyatuhu, ya ake yin izhari? Yace an taskuta sakatatan latifa, kaɗan shiru, kai sakata ɗan kaɗan, biduni tanaffusin ala ha, ba tare da ka sheda ba akan ha, kamar da na karanta. الثاني إدغام الهاء الأولى في الثانية، نبيو إدغام نهاء ta wato farko a cikin ta biyu, fatan tiqwa ha'an wahidatan mushaddada, ta koma ha'un guda wadda take mai shadda. Ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. An fahimci wannan ko? Kuma kun kame da ha'un ta koma ɗaya. Adkhalta ha'ula fi thaniya fasarat ha'an wahidatan mushaddada. An fahimta ko? To wannan shine. Amma ya ce huska ta izhari hiya al-arjah. To mun ji ittifaqin su annan qur'a ga wancan babu ba su gabata. Sai babu hurufin qarubat makharijuha, babi mai magana haruffa waɗanda suka yi kusa ga mafitarsu. To shine nan na diba wannan Ibrazul Ma'ani, ya ce abin da ya kamata ce babu hurufin ukhar qarubat makharijuha, wasu haruffa daban ƙari, dan wa'ancan ma adu qarubat makharijuha. To ya zai kuma keɓe ya ce ƙaru, ya ce ai ya ce wasu ne kuma daban. An fahimta ku? Wato Imamu Abu Shama yana ta bi Imamu Shaɗi, yana cikin me can da ke cewa man wa yazlu man jara mai qwala, yana cikin alladhina jadu mai qwala. Allah ya samu dace. Yace wa idghamu ba'il jazmi fil fa'i qad rasa hamidan wa khayr fi yatub qasidan wala. Yace wa idghamu ba'il jazmi, idghamu ba'il jazmi fil fa'i qad rasa hamidan, ba'un ta jazma, wato yana alba'ul majzuma, ba'u ɗin da ya za an yi jazmata, Fil fa'i, wato idgamin ta a cikin fa'u. Ba'un ce an daure ai mata jazma. Me yasa aka yi mata jazma? Wato saboda halin wato li'irabi ya ba da ai jazma ɗinta. Ana samun ta ne ga fi'ili. Wani fi'ili cikin af'al, wani fi'ili ne ake ma jazma? Eh, الفعل المضارع يا جماعة، فعل مضارع ake. In kaga fi'ili amri shi mabni ne ba mu'rab ba ne. Dama jazma ita tana daga li'irabi ne, sukun shine aga abin nan, aga bina'i. Amma idan aka ce i'rab to jazma kenan. To za ga fi'ilin da za a yi ma wannan, za ga fi'ili ne mudari, za mu same shi ga fi'ili amri, amma sai zan wannan ga wato wajen mutanen Basra ne, su a inda mutanen Kufiyin kai majzuma inda al-Kufiyin wa inda al-Basriyin majzuma ala al-waqf, su gare su za mu gan shi. To shine ya ce ba'ul jazmi, wato idgaminta fil fa'i, a cikin fa'un, qad rasa hamidan. Wane ne qad cikin qurra'u? Qad alqaf ramzun liman? Li Khallad. Rasa Kisa'i. Hamidan Abu Amr al-Basri. Imamu Khallad da Imamu al-Kisa'i da Imamu Abu Amr al-Basri suke idgamin ba'ul jazmi fil fa'i. Wurare guda biyar ne a cikin Alqur'ani suna idgamin su qaulan wahidan. Sai ce amma wa khayyir fi yatub qasidan wala. Wane ne qasidan? Khallad ya ce bacci a nan biyar yana da saɓani, da khiyar. Khayyir laka al-khiyar min an taqra bil idgham aw bil izhar. To wanne ne wannan? Su ne inda Allah subhanahu wataala ke cewa a cikin suratul Nisa, miya ne, wa man yuhajir fi sabilillah fayuqtal aw yaghlib fasawfa nu'tihi ajran azima. Kaga in kana karatu da wa'annan qasi, wannan kana karatu da qadra sa hamidan, zaka ce wa man yuqatil fi sabilillahi fayuqtal aw yaghlib aw yaghlif liffa, zaka idgamin ba cikin fa, aw yaghlif fa sawfa, zaka bata da ba'un gaba ɗaya zan babu ita, ka ɓoye ta cikin fa'un, aw yaghlif fa sawfa. Sai kuma suratul Ra'd, wa in ta'jab, kaga in shartiya ce, kaga in ta'jab menene? Majzumun ne, yawa ya zan fi'l sharti kenan ko. Wa in ta'jab fa'ajabun qawluhum, ta'jab fa'ajabun qawluhum, suratul Ra'd. Sai na uku shine na cikin suratu al-Isra, wanda shi majzum ne amma inda al-Kufiyin la inda al-Basriyin. قال اذهب فمن تبعك منهم، قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم. قال اذهب فمن، مجزوم عند الكوفيين لا عند البصريين. Su البصريين sun ce majzum ne على الوقف, ba wai akan wancan ba. Su ba su yadda da wannan tuna ba su yadda cewa fi'il al-fi'l am fi'il al-amr bai yiwa zama majzumi sai da mabni ne. Yawwa, suka ce wannan alal waqfi ne ba akan wannan ba. Sai ar-rabi' da cikin suratul Taha, قال اذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس. قال اذهب ف نسك سورة طه. سينك على شيء نسك سورة الحجرات، ومن لم يتب فأولئك، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. أكنكم ومن لم يتب فأولئك. To wannan ga na ƙarshe ɗin Imamu Khallad yana da khiyar, yana karanta kamar saura wa man lam yatub fa ulaik. Sauran qurra in baccin wato wa'annan qadar sa hamida suna karanta bil izhar. Imam Khallad ya muwafaqa ga su ga nawa? Ga na biyar. Mun fahimci wannan ko? To shine ya ce a cikin wannan sharhi namu, ya ce qara'a Khalladun wal Kisa'i wa Abu Amr al Marmuz lahum bil qaf wal ra wal ha bi idgham al ba'i al majzuma fi al fa fi khamsati mawadi', wa hiya al awwal aw yaghlib fa sawfa nu'ti, الثاني وإن تعجب فعجب قولهم، الثالث قال اذهب فمن تبعك، الرابع قال اذهب فإن لك في الحياة أن تقول Al-khamis wa man lam yatub fa ulaik. An fahimta ko? Yace illa anna Khalladan lahu fi mawdi'i suratul Hujurat wajhan. Sai da shi Imam Khallad a cikin suratul Hujurat ya da huska biyu, al-idgham wal izhar. Wa bi hadha at-takhyir, da wannan saɓani ko wannan zaɓin, qara Abu al-Fath wa dhahaba Ibn Ghalbun ila idghami qawlan wahida. Izhari Abu al-Fath Faris ya tafi akan sa, shi kuma Ibn Ghalbun, Tahir Ibn Ghalbun, ya tafi akan idghami qawlan wahidan. Wa baqi al-qurra bil izhari qawlan wahida. Sauran qurra'u sun tafi akan izhari ga wannan kalmomi suka gabata fil mawadi' al-khamsa, wato akan izhari. Sai ya ci gaba cewa ma'a jazmihi yaf'al bidhalika sallamu wa nakhsif bihim ra'an wa shadha tathaqula. Yace wa nakhsif, wato wa ma'a jazmihi yaf'al, wato ita lafazin yaf'al al-majzuma shi a sharadi yaf'al wa man yaf'al dhalika, wato yayi wannan ihtirazan akan fama jaza'u man yaf'alu dhalika. Kaga wacce ba majzuma bace, majzuma dai shi sace wa ma jazmihi yaf'al, yaf'al wadda abbi dhalika, wadda attare da zalika, sallamu wa ad sallamu. Abul Harith Rida, wato Al-Layth kenan ko Abul Harith, to shi yana idgaminta. An fahimta ko? Wa ma'a jazmihi yaf'al bidhalika sallamu, sai ka tsaya bakin nan wurin. Saboda ita wannan sallamu ɗin, wato shi Imamu Abul Harith wanda shi as-sallamu, duk inda yaf'al ta zo majzuma wanda at tare da zalika, to yana idgaminta. Su ma guda shida ne a cikin Alqur'ani, inda Allah ya ce wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsahu wa man yaf'al dhalik. Da kuma ta biyu ita ma cikin sura Al-Imran, wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay. Ta uku, wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulma, Nisa'i. Wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati Allah fasawfa nu'tihi ajran 'azima, tamami Nisa'i. Na biyar a cikin suratul Furqan, wa man yaf'al dhalika yalqa athama. Ta shidda nan ƙasa gare Munafiqun, wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Kaga sun cika guda shidda. To ga Abul Harith Rida yana idgamin su, shi kadai ke wannan. Shi yasa ya ce wa ma jazmihi yaf'al bi dhalika sallam. Sai ce wa nakhsif bihim ra'aw wa shadha tathaqula. Haka nan nakhsif bihim, nakhsif in nasha nakhsif bihim al-ard, ra'aw wa arra'u Al-Kisa'i, Al-Kisa'i shike wato nakhsif bihim in nasha nakhsif bihim, sai ce nakhsif bihim. An fahimta ko? Yace wa ra'aw wato wa shadha tathaqula, na abin da yake nuhi wato yin idgamin wato nakhsib bihim da yin idgamin yaf'al dhalika ya zan shadhun, ya yi nauyi, amma inda nuhati la inda alqurra. Inda alqurra waje qira'a ce sahiha mutawatira maqru'un biha, amma su wajen qawaidun nahwi suna ganin yayi nauyi, shadda tathaqula, ai inda nuhati la inda alqurra. Mun fahimci wannan ko? To shine na Imamu Shatibi, Imamu Sayyidullah shine ya ce adagama Abul Harith المرموز له بالسين اللام المجزومة من لفظ يفعل في ذلك في ستة مواضع من فديسو، وأظهر اللام باقي القراء في كل المواضع. Yace amma idza kanat اللام marfu'a, idan mai wannan fama jaza'u man yaf'alu dhalika, ya ce fa fi suratul Baqara fa kullu qurra yaqra'una bil izhar bila khilaf. Dan kada kace kana karatu da riwayar Layth an al-Kisa'i kace fama jaza'u man yaf'al dhalika, ce ai ya ce yaf'al bi dhalika sallamu, ta wannan ba yaf'al ba ce yaf'alu ce. An fahimta ko? To ba da ita ba. Yace qawluhu wa nakhsim bihim ra'u, ya ce ai adagama al-Kisa'i, al-Imam al-Kisa'i shine ra'u, ya ce yayi idgamin alfa fil ba fi mawdi'in wahid inna sha nakhsif bihim al-ard fi surati Saba wa azharaha baqi al-qurra. Wa ma'ana qawluhu wa shadha tathaqul, ay man qala bil izhari, man qala bil izhari la yu'mal bi qawlihi. Wanda ya ce ai izhari Nakhsif bihim ko li'annahu qad thabata al-idgham an al-Kisai. Wanda yace baya idgami yana ganin shine qurra'u kenan, suna su ne nuhatu, suna ganin ba za a bai ce to yace bila khilaf, saboda ya tabbata an thabata al-idgham an al-Kisai bila khilaf. Masu ganin cewa ba za a yi haka na suna ganin shadda tafaqqulan, to ba za a ɗauki maganar su ba, dan abin da wanda ke thabit an qari min al-qurra al-mutawatir. وعظت على إدغامه ونبذتها شواهد حماد وأورثت موحلا له شرعه والراء جزما بلامها كوصبر لحكم طال بالخلف ينذلا. يتي وعظت إني عظت بربي وربكم على إدغامه سنة ونبذتها فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. كلمة عظت da kalmar nabartu ala idghamiha, akan idgamin su ake idgami kenan shawahidu hammadin, shawahidu hammadin su a shawahidu hammadin Hamza da Kisai wa da kuma wa Hammad ya jama'a, Abu Amr, Hamza wal Imamu Hamza wal Kisai wa Abu Amr sune shawahidu Hammad. Sai ce to suke in kana karatu da qira'a ta Imamu Hamza ko qira'a ta Imam al-Kisai ko qira'a ta Imam Abu Amr bas da kaza inni udtu bi rabbi wa rabbikum an tarjumun fanabattuha wa kadhalika sawwalat li nafsi wa inni udtu bi rabbi wa rabbikum an tarjumun inni udtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab fanabattuha. An fahimta kum? Sai ce wa urithtumu halalahu shar'uhu, suna haɗe su zakai wa urithtumu halalahu shar'uhu. Ita kuma kalmar urithtumu hala wane ne? Wa allahu shar'uhu. To me yawanci na harko? Ƙara Hisham, sai Hisham ya ƙaru. To in kana karatu da ƙira'a wa'ancan guda uku, in ka ƙara da Hisham zaka ce wa uri, zaka ce tilkal jannatu allati uritumuha bima kuntum ta'malun. Me hujjaka? Wa urithtumu halalahu shar'uhu. Shikenan shar'uhu sai ka ja, sai ka ja, ka ja, ka tsaya magana wurin, kai full stop. Lahu shar'uhu. Sai ce warra'u jazman, warra'u jazman ay arra'ul majzuma bilamiha, wadda bayan ta aka samu lamun. An fahimta ko? Ka wasbir, sai ce ma ga misalin ne baka cikin baitin ma ce ka wasbir li hukmin qala bil khulfi yadhbula wa atala duri Abi Amr, duri Abi Amr bi khilafin anhu yana karanta fasbir li hukmi rabbika wa la takun ka sahibil hut. Fasbir li hukmi rabbik, bir bil izhar wa bil idgham, amma biyadhbula wa ayadhbula as-Susi qawlan wahidan shi. Fasbir li hukmi rabbik, fasbir li hukmi rabbik wastaghfir li dhanbik. Wastaghfir kaga ra'un malzuma ce kun bila mi hade eh faghfir lana dhunubana, faghfir lana Susi qawlan wahida, amma duri Abi An bi khilafi yana cewa yana ayyukan fassara kuma yana wannan shi yasa ya ce warra'u jazman bilamiha ka wasbir li hukmin talib al khulf yadhbula. الشرح يأتي أدغم المرموز لهم بالشين والحاء وهم حمزة والكسائي وأبو عمرو الذال في التاء في عذت موضعين. قال موسى إني عذت بربي وربكم، الثاني وإني عذت بربي وربكم. وأدغموا كذلك الدال في التاء فنبذتها في سورة طه، وأظهر الذال في المواضع الثلاثة باقي القراء. ما كانت تقاري ست. وقوله وأورثتم حلاله شرعه، أي قرأ أبو عمرو وهشام وحمزة والكسائي بإدغام الثاء في التاء في لفظ أورثتموها في موضعين، أورثتموها بما كنتم تعملون في سورة الأعراف والزخرف، وأظهرها باقي القراء. وقوله والراء جزما بلامها كوصب لحكم طالب الخلف يذبل، أي قرأ دوري أبي عمرو بإدغام الراء المجزومة في اللام بخلاف السوس، بخلاف والسوس بالإدغام قولا واحدا في نحو واصبر لحكم ربك ينشر لكم، ذاك ينشر لكم ده سوسي قولا واحدا، دوري كم هسكا تقول لكينا. واستغفر لذنبك، واستغفر لذنبك أظهرها الباقون. وياسين أظهر عن فتى حقه بدا Wa nuna wa fihi al-khulfu an warshihim khala. To yanzu ce wa yasina, ita yasina wadda ka sani, yasin wal qur'anil hakim, can duk maganar da yake yi yana magana ne akan mi? Idghami. Yanzu ya shiga, ya canza salon magana, yanzu izhari kuma zai magana. Yace wa yasina azhir, kaga yasin waccan ta cikin farkon sauti yasin, kai izharin ta. An fatan, waye an?
عن حفص.
Habs. Fatan, waye fatan?
حمزة.
Waye haqquhu?
حقه أبو عمرو.
Haqquhu, haqquhu wa makkin wa haqqun fihi wa ibn al-ala'i qul wa qul fihi ma wal yahsabi nafarun hala wa makkin wa haqqun fihi.
وابن العلاء.
Ibn Kathir, Ibn Kathir wa Abu Amr sune ake ce mahaqqu. Wannan ramzul ijtima' ne, ba ramzul ifradi bane. To sai yace wa azhir anfatan, Hafsu da Hamza da Ibn Kathir da Abu Amr. Bada wa abada Qalun. Yace to kai izhari, zaka ce Yasin wal Qur'anil Hakim, izhari zakai. Anfatan haqquhu bada wa nuna nun wal qalami wa ma yasturun. Saboda me aka ce izhari? Saboda ai in ka ɗauki nunun ce idgami, kaga idgami zakai, nunun ba da hawa ya zo idgamun naqis kenan. To amma sai ce ai izhari ga waɗannan mustafna kenan. Yace wa nuna wa fihi al-khulf an warshihim khala. Imam Warshu yana da khilaf, yana izhari, yana idgami. Ga in kana karatu da riwayar Warshu zaka ce nun wal qalami wa ma yasturun, muka ce nun wal qalami wa ma yasturun, al izhar aw al idgham kenan. Su wannan alqurra din fatan Hafs da Hamza da Ibn Kathir da Abu Amr da Qalun duka suna da izhari ne qawlan wahidan ga Yasina da kuma nun. Amma shi Imamu Warshu sai ya shigo cikin su, a can baya cikin su, sai ya shigo cikin su ga nun, yana tare da su huska ta ɗaya, kuma bai tare da su huska shi ɗaya. Mun fahimci wannan ku? Saboda idan mutum na karatu da ruwayar Warshu ya zo ga nun alqami yayi idgami, ba ka ganin laifinsa, eh izhari ma ba za ka ga laifinsa ba. To shine ma ya ce ga shari qara al marmuz lahum bil ayn wal fa bil ayn wal fa wa haqqun wal ba wa hum Hafs wa Hamza wa Ibn Kathir wa Abu Amr wa Qalun qara haula bil izhar nun yasin, suna izharin nun inda al wawi yasin wal qur'an, wa kadhalika nun wal qalam, nun wal qalam ga wa'annan an fatan haqquhu bada. Ku kiyaye yan uwa, an fatan haqquhu bada, wa'annan suke izhari qawlan wahida. Yace wa adgama nuna fil mawdi'ain baqi al qurra, sauran qurra su kuma idgami suke yi, sune kishi an fatan haqquhu bada. In ka cire an fatan haqquhu bada saura. Yace illa anna warshan warada anhu al izhar wal idgham fi nun, shi Warshu yana fuska biyu ga nun, wal izharu ashhar, kuma izhari shine fi shahara, ya biyo wancan yan uwansa kenan. Kenan sai mu ce Nafi' bi akmalihi, idan muka ce izharu ashhar tunda badana can wurin, to Warshi ya faɗo. In muka ce shi ashhar kenan, Nafi' bi akmalihi izhari yake. An bayyana ko? Wa alaihi al-akthar min ahli al-ada, kuma izharin shine mafi ahli al-ada suka tafi akan sa. Wa hirmi nasrin sada Maryama man yurid thawaba labitha al-fard wal jam'a was-sila. Yace wa hirmiyu, mun san su a hirmiyu ko? Hirmiyu ko haramiyani, al-makki wal madani, Ibn Kathir al-Makki wa Nafi'un al-Madani ko Nasrin wa an Nasrin amma sai ka kawo nasa ba su aka an ce nunin ka ce kawai Asim. Eh, kun ga kenan Ibn Kathir da Nafi'un al-Madani da Asim al-Kufi su uku ɗin ga. To zai ce sada Maryama suna, kun ga nan duk ma'dufun ne ala wa Yasin azhir, magana izhari ce ake yi, suna izharin sadu na Maryam. Kaf ha ya ayn sad dhikru rahmati rabbik, sad dhikru rahmati rabbik. Da kala shikenan ba za ka yi idgami ba. In kana karatu da qira'a Ibn Kathir ko qira'a Nafi' ko qira'a Asim, kana izhari ne. Yace man yurid thawaba labithta Alfarda wal jam'a wusila. Hakanan man yurid thawaba dunya, suna karanta shi man yurid thawaba, su man yurid thawaba, izhari suke yi. Labithta, qala kam labithta fil ardi adada sinin, qala kam labithtum, thawati alfarda wal jam'a. Kaga alfarda labithta, qala kam labithta, qala labithtu, duk izhari suke yi. Qala in labithtum, kaga jam'i, alfarda wal jam'a, mufrad da wanda a jam'i duka suna karanta shi bil izhar. Yace wusil, haka suka sadar da shi. To shine ya ce ga wannan shari'a, ya ce hadha albaytu ma'tufun ala wa yasin azhir, an yi atsafe su akan har yanzu izhari ne ake magana. Fa yaqra'u Nafi'un wa Ibn Kathir al-marmuz lahumma bi kalimati hilmi, wa Asim al-marmuz lahu bin nun, qara'u bi izhari kaf ha ya ain sad dhikr rahmati rabbik inda dhal, wa tusi sad dhikr rahmati bi surati Maryam, wa kadhalika bi izhari ad-dal inda tha, wa man yurid thawab ad-dunya wadda fi mawdi'i surati Ali Imran, wa bi izhari tha inda ta fi labithta, الدال على المفرد ولبثتم على الدال على الجمع. وانت منوني أكن مفرد da منوني أكن جمعي، حيث ما جاء في القرآن، duk inda suka zo a cikin Alqur'ani. Wa qara baqi alqurra wa hum Abu Amr wa Ibn Amir wa Hamza wal Kisa'i bil idgham fi ma sabaqa, wa Hilmi Nasr min qawli wa Hilmi Nasr. Su ne suka yi saura, su kuma suna yi suna yin idghami. In kana karatu da qira Abu Amr ko qira Ibn Amir ko qira Hamza al-Kisa'i, idghami zakai, zaka ce kaf ha ya ain sad dhikru rahmati rabbik, zaka idgamin dal a cikin za. Sannan zaka ce man yurid thawaba ad-dunya nu'tihi minha, bisa ga ƙa'idodin da akwai nu'ti wani mun kai wa nu'tihi minha fa'tabir safiyan hala, can a wancan babi din na kinaya. Ko kuma ka ce qala kam labitta, qala labittu yawman aw ba'da yawm, qala in labittum illa qalila. Ga qira'a Hamza da Kisa'i da Ibn Amir, su da Abu Amr al-Basri, haka suke karantawa. To sai ci gaba ya ce wa tasina inda al-mim fazat takhattum akhadtum wa fil ifrad ashara daghfala. Yace wa tasina inda al-mim, tasin wacce wanda ata da mim, wato farkon suratul Shu'ara'i da farkon suratul Qasas, zaka yi izhari wajen mim. Faza, eh
Ya ce wato tasin mim.
Eh, yawa, shi yasa ce inda mimi. An fahimta ko? Faza wa faza Hamza. In kana karatu da qira'at Hamza, Khalaf ko Khallad, zaka ce tasin mim, tasin mim, izhari zakai. Ba za ka ce tasin mim, ba za ka ce haka ba. Shi yasa ce wa tasina inda mimi faza. Sai ce ittakhadhtum akhadhtum wa fil ifrad ashara daghfala. An fahimta ko? Wato ittakhadhtum ayatin lahi huzwa, akhadhtum wa akhadhtum ala dhalikum isri. Shi ma mi ake yi? Za ka yi wato izhari. Wa fil ifradi, wato na ifradi akhadtu ashara daghfala wa ashara wa addaghfala. To za ka karanta akhadhtu da ittakhadhtum. An fahimta ko? Da akhadhtu da itta da akhadhtum da akhadhtu mufrad, za ka karanta shi da izhari gare su. Su ne ashara daghfala, izhari suke qawlan wahidan. Sabon magana ce ittakhadhtum akhadhtum wa fil ifradi ashara daghfala. Kaka azana jami'i idan ya kawo misali ittakhadhtum da akhadhtum, kaka aza kawai su kenan, sai ce wa fil ifradi. Dan bai yiwa ce ga bai ta kila wacewa zan ya ce akhadhtum wa tasina inda al-mim fa ittakhadhtum akhadhtum akhadtu ashara daghfala, ya ce hakan bai kila baitin zai kare. To sai ce wa fil ifradi ashara daghfala. Mun fahimci wannan ko? To shine ya ce azhara Hamza المرموز له بالفاء نون نون السين عند الميم، زي إظهار النون تهتوغ في طاسين ميم في أول سورتي الشعراء والقصص، وأدغمها الباقون في الموضعين. سورة قرآن إدغام سكي عند كتب إمام حمزة. وقوله أخذتم وأخذتم، أي قرأ حفص وابن كثير المرموز لهما بالعين والدال بإظهار الذال عند تا في لفظ أخذتم للجمع، ولئن اتخذت إلها غيري ثم أخذتها وإلي المصير للمفرد حيث جاء في القرآن الكريم وأدغمهما هو أدغمها غيرهما. وإن باسو سنة إدغامي إن كدبي عشر دق فلا سورة كوا إدغامي يكي وإن أخذتم دا أخذت دا أخذتها دا أخذتم da in ittakhadta duka sauran qurra in ka ɗebe ashar dagfala suna yin mi, suna yin idgami, su kaɗai ke yin izhari. Mun banci wannan ko? Yace wa firkab huda barin qaribin bi khulfihim kama dha'a jayal haflahu dari juhala wa qalu nudhu khulfin wa fil baqarah faqul يعذب دنا بالخلف جودا وموبلا. وفركب هدى بر قريب بخلفهم كما ضاع جا يلهث له دار جهلا وقالوا ذو خلف وفي البقرة فقل يعذب دنا بالخلف جودا وموبلا. يتوفركب هدى وفركب يا بني اركب معنا، يا بني اركب معنا. Kira ce guda biyu, ya bunayyi ko ya bunayya. To wannan da ita ɗin yake magana, ya ce huda wa huda, huda ramjin wani bazzi, barakallahu fik, bazzi barrin qaribin, qaribin khallad wal qafu khallad faqila khallad. To irkab ya bunayya irkab ma'ana, muna magana akan izhari, muna magana ne akan izhari ko? To wa'annan huda barrin qaribin bi khulfihim suna izhari kuma suna da adamul izhar, suna karanta ya bunayya irkab ma'ana ko ya bunayya irkab ma'ana ko ya bunayya irkab ma'ana ko ya bunayya irkab ma'ana. Wasu suna karanta ya bunayya, wasu suna karanta ya bunayya. To suna izhari kuma suna idghami bi khulfihim. Kama dha'aja wa kama Ibn Amir wa adda'a ha خالف يا شيخ الضاد. أيوة جاء وأجاء جيء ورش، إيه ورش به انجلى. أم فهمتكم كما ضاع جاء تسوق قولا واحدا إظهاري سكي، قولا واحدا إظهاري سكي سوء أنقى بخلفهم. أما كما ضاع جاء قولا واحدا. إن كان كراتو دا رواية ورشو كو قراءة كو رواية خلف ko kuma qira'at Ibn Amir za karanta ya bunayya rukab ma'ana ko ya bunayya rukab ma'ana, za ka izhari ne. Yace yalhath yalhath in tahmil alayhi yalhath aw tatrukhu yalhath, to tabi ba tarku ba. Yalhath dhalika mathalul qaumi alladhina kadhabu bi ayatina. To yalhath lahu dari juhala, yalhath lahu dari juhala wa Qalun dhu khulfin. An bayyana ko? Yalhath wa allahu to dari fa juhala, to suke da izhari. In kana karatu da qira'at wato Hisham, riwaya Hisham ko qira'a Ibn Kathir ko kuma riwaya Warshu, zaka ce in tahmil alayhi yalhath aw tatrukhu yalhath dhalika mathalul qawm, yalhath dhalika mathalul qawm alladhina kadhabu bi ayatina. An fahimci wannan ko? Sauran qurra'u duka zaka ce in tahmil alayhi yalhath aw tatrukhu yalhath dhalika mathalul qawmi alladhina kadhabu bi ayatina. An fahimta ko? Sai ce wa Qalun dhu khulfin. Shi Qalun yana da huska biyu, yana idgami yana izhari. Yace wa fil baqara, a cikin suratul baqara kuma fa qul yu'adhib dana bil khulfi fayaghfir liman yasha wa yu'adhib man yasha. Dukkan qura suna daure fayaghfir liman yasha wa yu'adhib man yasha, in bace Ibnu Amir da Asim.
Suke karanta fa yu'azzuna ashabu dhamma, suke ta fa yu'adhibu man yasha, fa yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Sauran qurra'u suna ɗauri. To sai ya ce saboda aka kawo kenan ya ce yu'adhib dana, dana bai cikin ba shi Ibn Amir ba cikin Asim ba, yana cikin masu ɗauri ko? To ya ce yu'adhib dana bil khulfi, duk magana ne, duk ma'tuf ne akan wa yasin, duk magana izhari ce ake. Saboda in kana karatu da wato qira'at a Bazzi ko Qumbul shine dana Ibn Kathir kenan, kana da wato dama ka ce
فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، يعذب من يشاء.
Kai izhari. Ko kuma kace
فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء.
Kai daga shi yasa ce bil khulfi, amma jaudan, jaudan wa mubila. Bil khulfi jaudan, yu'adhib dana bil khulfi jaudan wa mubila. Shi Warshu qawlan wahidan ne izhari zakai.
فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء.
An fahimci wannan ku? To shine mu ji cikin sharhin ya ce madhhabul qurra'i fi kalimati irkan ma'ana fi surati Hud ala an-nahwi at-tali: al-Bazzi lahu wajhan, shine can da ya ce wa fil kabuhu da barin qaribin bi khulfihim. Bazzi da huska guda biyu: al-idgham wa bihi akhadha lahu ad-Dani min tariq an-Naqash, yin izhari wa yin idgami da shi Imamu Abu Amr ad-Dani ya karbo daga tariqun Naqash. Al-izhar wa bihi akhadha lahu ad-Dani min ghairi tariq an-Naqash, hanyar da ba ta Naqash din ba. Sai ba Qalun shine barrin, lahu wajhani shi ma: al-idgham wa bi qara al-Imam ad-Dani ala Ibn Ghalbun. Imam ad-Dani ya karbo riwaya idgami ga Qalun daga Ibn Ghalbun. Haka nan al-izhar, yana izhari, wa bi qara lahu ad-Dani ala Abi al-Fath Faris. Haka nan Imam ad-Dani karanta ya wato qara lahu ad-Dani yin izhari, Imam ad-Dani ya karanta ga Abu al-Fath Faris. An fahimta ko? Sai na uku qaribin kenan shine Khallad, lahu wajhani shi ma: al-idgham wa bi qara'a lahu al-Imam ad-Dani ala Abi al-Fath Faris, yin idgami ya karbo shi ne akan karatun da ya ga Abu al-Fath Faris. Sai izhari wa bi qara'a lahu al-Imam ad-Dani ala Ibn Ghalbun, karatun da ya ga Ibn Ghalbun haka karanta mai shi akan izhari. Wa ila hadhihi al-madahib ath-thalatha, zuwa ga wannan mazhabin nan guda uku, ashara an-nazim bi qawli wa firkabu da barin qaribin bi khulfihim, sai ka buga full stop. Mun mance wannan ko? Sai Ibnu Amir wa Khalaf su ne suka rage ko? Ibnu Amir da Khalaf da Warsh shine kama da'aja. Ibnu Amir wa Khalaf wa Warsh kama da'aja lahum al-izharu qawlan wahida, wad dalilu kama da'aja. An bayyana ko? Wancan ya ce bi khulfihim, su ko an ga bi sai ce kama da'aja, su qawlan wahidan suna da mi, suna da izhari. Mun fahimci wannan ko? Sai qara'a Qunbul wa Abu Amr wa Asim wal Kisai bil idgham qawlan wahida. Sauran suka rage su ne Qunbul da Abu Amr al-Basri da Asim da Kisai suna karanta da idghami qawlan wahida. Wa tu'khadhu qira'atu min didd qira'ati alladhina yaqra'una bil izhari qawlan wahida. Ana karbo qira'a su da qira'a kama za a ja. An bayyana wannan ko? Wa qawluhu yalhath lahu dari juhala wa qalu dhu khulfin, ay azhara Hisham shine lahu, wa Ibn Kathir shine dari, wa juhala shine wa Warsh, wa Ibn Kathir wa Warsh shine juhala qawlan wahidan, suna da qawli ɗaya. A atha inda dhal yalhath dhalik, yalhath dhalik shine ya ce yalhath lahu dari juhala. An bayyana ko? Sai ya ce wa qalu dhu khulfin, ay fi suratul A'raf, wa warada an Qalun wajhani: al-izhar wa bi qara'a ad-Dani ala Ibn Ghalbun, al-idgham wa bi qara'a ad-Dani ala Abi al-Fath Faris, wa qara'a baqi al-qurra bil idgham qawlan wahida. Mun fahimci wannan ko? Su suna izhari qawlan wahidan, su lahu dari, lahu dari yalhaf lahu dari juhala. Shi Qalun yana da huska biyu, yana da izhari, yana da adamuhu. Sauran qurra'u wanda ba lahu dari juhala ba, me ke gare su? Suna da idgami qawlan wahida. Saboda kai kana karatu da riwaya Hafsu da muke karantawa, za ka ce yalhadh dhalik qawlan wahidan, babu saɓani. Wa qawluhu wa fil Baqara, suratul Baqara, fa qul yu'adhib dana bil khulfi jawdan, yu'adhib dana bil khulfi jawdan, ay qara Ibn Kathir, qara Ibn Kathir bi khilaf. Ibn Kathir wato yana da saɓani, wa Warshin qawlan wahida, Imam Warshi kuma da bani gabata yana da qauli ɗaya, bi izharil ba'il majzuma inda al-mim wa yu'adhim man yasha fi suratul Baqara. Was-sahih anna Ibn Kathir lahu al-izharu qawlan wahida. Abinda azzance mafi inganci, Ibn Kathir Yana da izhari qawlan wahidan, shi as-sahih, ba kamar da kawo shiga baiti ba. Wa qara'a Qalun, an fahimta ko? Wa Abu Amr wa Hamza wal Kisai bi jazm al ba wa idghamiha fil mim, yu'azzim man yasha. Wa qara'a ibn Amir wa Asim bi raf'i al ba wa izhariha, yu'adhibu man yasha. An fahimta? Karatu ne mai buƙatar tarkizi sosai kuma buƙatar nazari. In mutum bai nazari kuma bai hada abiyat, akwai matsala. Kullum ina ta ƙara gaya muku a dage a yi har da abiyat. Abin da da muhimmanci babba ga Shaɗibiya hadda. In ka ɗaye ka yi hadda, to ka tsira. Amma in babu hadda, dan ya za a yi haka hukunci? Yanda wani ya za ce azim man yasha, yana ruwaya kaza, kila zanga ruwaya. Yanzu mutum ya zo na karatun qira'a Asim ko na karatun Shu'ba, sai zai ce fa yaghfir liman yasha wa yu'adhib man yasha. Kai ya za ka gano ya kure? Ya za ka gano ya kure? Kaga yana da wahala kai ka gano ya kure. Saboda me? Saboda baka iya kawo abu, baka iya kawo baiti. Amma da ka baiti kace yu'adhib dana, za ka gano jawdan wa mobila, za ka gano cewa ba ya kuskure. Amma ba ka kawo baiti wa, yanzu an yi ta karatu kai ka manta da abu ya din baka hada cewa, kaga akwai matsala. Ina ba ta an fahimta. Saboda ka yana da muhimmancin gaske riƙe abiyat. Idan ko da shi mutum na iya saddin su. Kuna ganin karatun da muke yi, a jima a jima sai ya zama mun kawo baiti, mun kawo baitin da ya gabata. To inda babu shi fa, ba zai yiwu ba. Allah ya samu dace, Allah muna muwafaqa, Allah ya amfana da mu abin da muka karanta. Allah muna roƙon ka sa alqur'ani ya cece mu, ka tabbatar da gargama akan hidima alqur'ani. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.